Kin fito kina wani ƙananan maganganu, kina wani zage-zage. Uban da ya ce an kama Fofotu yana jin daɗi, wa da wa yake jin daɗi da kama Fofotu? Wa ma ya damu da shi? Magana ake ta gaskiya. Uban wa ya sa shi Fofotun ya je ya tsallaka wata ƙasan, ya je ya yi abin da zai, duk abin da ya faru da ya tsaya ƙasar shi ya haƙuri, in ba damfara ko wani abin yake so ya da fasfot ɗin ba ko miyan ƙwari, me zai sa ya je wata ƙasa yin fasfot ɗin wata ƙasa? Dole ne sai ya fita turan? Haba, dan an faɗi gaskiya shine zaki fito kina ta kumfa baki, kina ta surutun banza, dan ke kina tare da shi. Ke ɗin banza, ke ɗin wofi, ke wace ce da in kika yi ba za a fito a gaya miki gaskiya ba? Kina kumfa baki kina magana. Ke an gaya miki wai ke kaɗai ce kike da baki ko wani bakin magana ka take ke fito ki magana? To in gaya miki, abin maganan bata kama bane, shi yasa mu ba magana haka kawai sai da dalili, sai kuma wani abu ya faru tukunna na mai mahimmanci sannan muke magana. Na rantse da Allah, ke karamar mara kunya ce, ke karamar iska ce. Duk abin da kike yi, ke dai kawai ki kalli mutane dai kawai. Sai don haka zage-zage nan da yake yanzu ki rage yi, ki rage yi, ki ma daina gaba da in ba ka ba wallahi da abin da ya faru da ke kika ja. Kallon ki ake fa, duk abin da yake ana sa miki ido. Da kin fito kina zage-zage akan Fofotun, kina wani maganganu, da ke da Fofotun duka durin uwarku. Jama'a, assalamu alaikum, ina muku kowa gaisuwa da fata alheri. A gaskiya ina jinjina ma ƙasar Nijar gaba ɗaya da kuma irin dokokinta. Abin da ya sa na ce haka, saboda kama su Fofotu ɗin da aka yi yayi daidai, kuma abin da gwamnatin Nijar ta yi ta yi daidai, saboda a wannan kamar impersonation ne muke cewa a Najeriya, wato mutum zai yi amfani da wata ƙasa don ya cimma wani burin shi. Misali, su sun je ƙasar za su yi fasfot ɗin ƙasar domin su fita, saboda mu Najeriya an hana mu shiga wasu ƙasashe sakamakon muna zuwa wasu ƙasashen muna yin abin da bai dace ba, kuma kowa ya sani gaskiya. So abin da ya sa wannan doka ce mai tsauri, ya kamata mu ma 'yan Najeriya yanzu a immigration ɗinmu da custom ɗinmu sai su gane mu abin da yake damun ƙasar mu matsalar cin hanci da rashawa da irin wasu manya suke da abubuwan da ake, shi yasa ƙasar ta ƙi saituwa har yanzu. Mu a Najeriya wani ɗan ƙasan zai iya zuwa ya international passport ɗin ƙasar ne, amfani da ƙasar, ya amfani da international passport ɗin ya je duk inda yake son ya je. Ba mu da wata ƙwaya doka, ko ma an gano shi ba ɗan ƙasan bane, sai dai an sa kuɗin shi kawai, za a iya mai ma kuma sannan ya wuce ya sha. To ba kamar haka bane a wasu ƙasashen kamar Nijar. Ni na san Nijar sosai, na san dokokinta saboda mun jajje ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Shi yasa ni a duk inda na ga ɗan Nijar ina girmama shi, ina bashi girma, ina respect ɗin shi. Kuma a duk inda na ga iko na Nijar, gaskiya ina bashi girma, saboda su ƙasa ce wadda suke bin doka da oda kuma ba sa cin hanci kamar nan tamu ta Najeriya. In kai laifi za a hukunta ka daidai da laifinka. A wani zuwa Nijar da muka yi, na ɗau darasi sosai. Da na dawo Najeriya na ji wani iri, na ji ina ma ni ɗan Nijar ne ba ɗan Najeriya ba. Yadda 'yan ƙasan suke son ƙasarsu, suke kishin ƙasarsu, suke mata fatan ta ci gaba, mu a Najeriya ba haka muke ba. Wallahi doka ce muka taka a matsayin mu na artist, wata doka ce muka taka a Yamai, wallahi sai da aka ce mu tare jaka 40, kuma sai da muka biya. Sannan kuma sai da muka je, ɗan sandan da ya kama mu wallahi ya ƙi yadda mu bashi ko sisi. Mu mun sha irin Najeriya ne, irin ya tsaya a sasanta, ya ce ina sai mun je ofis, wallahi mun saba doka kaza. Sai da muka je ofis ɗinsu, kuma kuɗin fa in aka jefa kuɗin ba shi za a ba, a gwamnatin ƙasa za a saka kuɗin, amma shi ya gwammace ƙasar shi ta ƙaru akan shi ya samu wani abu ya sa a jihun shi. Saɓanin mu nan Najeriya, duk wanda yake Najeriya san duk abin da ke faruwa, san komai da komai. A gaskiya na ji daɗin wannan doka sosai, kuma wannan kama hutu ɗin da aka yi zai zama izina a wajen wasu wanda suke ƙoƙarin yin wa'annan abubuwan. To me ma sai ka fita ƙasar waje? In an hana ka fita ƙasa kaza, in an hana ka zuwa ƙasa kaza, dole ne ka fita ka haƙuri ka zaman ka mana a Najeriya. Mu da muke zaune a ƙasan, mutuwa muka yi ko wani abu? Ga mu nan muna rayuwa lafiya lau. In an hana ka zuwa Dubai sai ka haƙura. Lokacin da aka gano 'yan Najeriya sun natsu, sun gyara halayensu, aka saki, sai ka je. Kuma duk abin da kake so kai za ka yi shi a ƙasar ka, tunda ai zuwa ma ƙasar wajen ma ba ko akwai waɗanda ake bari su je, kamar misali Dubai da sauran ƙasashen da suka hana, da America da suka hana 'yan Najeriya shiga. Dalili ne ya faru, sun ce ba za ka je ba sai kana da wani a can.
Sai wani ya gayyace ka sannan za a yadda ka je, saboda ana zuwa, wasu na zuwa kawai, mata ana kai suna karuwanci, maza suna luɗa, ana abubuwan da ba su kamata ba, ana sace-sace, ana damfarar mutane, da kuma yawanci aka duba ga 'yan Najeriya ne. Su ƙasashen sun yi daidai da suka yi haka. Kawai in mutum ba abin da zai, in ba wani muhimmin abu ba ne ko wani abu ya gayyace ka, ka zauna a ƙasar ka mana. Amma da ƙarshe, da Allah gwamnatin Nijar, da Allah an sassauta ma su 442 saboda kuskure suka yi kuma sun gano kuskuren su yanzu insha Allah. Mun gode sosai 'yan Nijar, merci beaucoup.
Na samu soyayyata, na ɗauko aminiya. Yanzu na samu soyayya kuma na ɗauko aminiyata. Husna baby, Husna baby na ce. Husna ke ce, Husna ke ce my lover. Soyayya daga Allah ce, ka samu naka amintacce, har a ce ma kai dace, ku je ku zauna ku yi zance, Husna ke ce nai da.
Iri-iri ciki na duniya, maza na ce mata da mata, waƙar kana yaba shi ne namu ɗan firinge na yi kyau a ɗan sannan a sanni za su mai ganga yana kiɗi, ni na san wajen rawa lallai Murja ba ta zauce a daka a tankaɗe, kun san ko da burkutu lallai Murja ba. Hausawa suna faɗi, wanda ya zagi ɗan wani dole a zo a zagi nashi. Maza ku fito, mata ku fito, yara ku fito, manya ku fito, filin gasa ta zami. Mai sauti so nake kasa waƙar zamani, domin gunnan sadauki ne kowa na gani. No bisa gyam, no shoki a nan sai karmo annani. Maza ku fito, mata ku fito, yara ku fito, filin wasa rawa zami. Mai sauti so nake kasa busar zamani, domin gunnan sadauki ne kowa na gani. No bisa gyam, no shoki a nan sai karmo annani.
Ya Allah Ubangiji, su 442 bayinka ne, Allah Ubangiji ka fito da su lafiya. Allah, mugun ji mugun gani, ba ma akan iya su 442 ba, akan dukkan wani musulmi. Allah Ubangiji ka kare mu. Allah, duk mummunan kaddarar da ta zo, Allah kar ka dora mana kaddarar da ba za mu iya ba. Allah Ubangiji ka kare mu. Allah Ubangiji ka shiga cikin lamarin dukkan musulmi. Allah, duk wanda yake a cikin wata musiba ba zai iya cire kansa ba, Allah Ubangiji ka rangwanta mai, ko kuma ya Ubangiji ka ba da nasibin da zai fita daga cikin wannan musiba. Allah, iyayenmu waɗanda suke a kwance marasa lafiya, Allah, da na gida da na daji da wanda suka fita neman halaliyarsu, ya Ubangiji Allah ka shiga cikin lamarinsu. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Allah Ubangiji ka kuɓutar da bayinka daga cikin wani mummunan hali. Ya Ubangiji Allah, dukkan wata fitina da za ta zo ta iske masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, Allah Ubangiji kai mana maganinta. Allah ka shiga cikin lamarin mu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa qina azaban nar.